Rashin kunyanka. Hankali da Allah subhanahu wataala yana magana ba hankali ne kawai na shekaru ba, yana maganan hankali ne na fahimta, hankali ne wato na imani, da kuma hankali na ka iya sanin addini. Sanin addini shine zai taimaka maka wajen ka gane wannan. Amma don mutum kawai an ce yana da hankali kuma bai san girman Allah ba, bai san girman abubuwa da Allah subhanahu wataala ya zuba wannan duniya ɗin ba, to ba zai iya, har yanzu hankalin shi bai cika ba. Na fata an gane. Sannan suna addu'a cewa lallai rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, lallai Allah kada ka wulaƙanta mu, Allah kada ka tozarta mu, domin duk wanda aka shigar wutan jahannama bisa ga sakacinsa, bisa ga rauninsa ya bayyana kuma yana nuna jayayya da al'amuran Ubangiji har aka shigar da shi wutan jahannama, to lallai tozarci ya ƙare, tozarci ya ƙare. Saboda duk wani tozarta da za ka yi a duniya da sauƙi in dai ba a lahira ba ne. Amma in dai mutum har zai samu tozarta a lahira, babu kuma tozarci da a ce mutum bai samu aljanna ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatih, kowa ya kiyaye Allah gwargwado, kowa ya yi taƙawa iya abin da zai iya, ka ji tsoron Allah iya abin da za ka iya, ka tsaya ka ga kayan aiki sosai, kayan aiki tukuru, amma kar ka kuskura ka mutu ba kana musulmin kirki ba. Ka zama musulmin kirki, musulmin ƙwarai wanda zai tsayu. Ina fata an gane. Eh, kar ka zamanto irin musulmin basa-basa, yan abiyar rima a sha kiɗa. A'a, idan an ganka an ce wannan, an ce kai musulmi ne, to a san a cikin musulman kai ma mai ba da gudunmuwa ne. Ina fata kama an gane. Yawwa, ya zama na kai ma akwai gudunmuwarka da kake bayarwa. To shi ne ake nufi wato da ka zamanto musulmi na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna addu'a, sannan masu hankalin nan suna sake addu'a saboda saninsu da Ubangiji da sanin girman Allah, suna addu'a ya Ubangiji kada ya tozarta su, ya kare su daga azaban jahannama, sannan kuma ya musanya musu da abin da mafi shine mafi alkhairi. Na'am, sai suka ci gaba da addu'a suna cewa
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Har yanzu addu'o'insu baya tikewa. Ko da yaushe sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna cikin addu'o'i ne, suna roƙon Allah, duk da cewa gashi suna tare da manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Annabi ya tabbata musu da cewa su ne suke da cin nasara, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akan yin addu'o'i, saboda addu'a shine tushen komai, addu'a ne ginshikin komai, addu'a ne garkuwa akan komai. Dukkan abin da ke baka tsoro, ka tsayu da addu'a, ka yi addu'a, addu'o'i daga bakin manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ringa karanta bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Idan kana karanta waɗannan addu'o'in, Allah zai kare ka daga kariyansa a duk inda kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba da karanta ayatul kursiyyu, Bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ku ci gaba da karanta Ayatul Kursiyu safe da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kariya ce. Kana buƙatan kariyar Ubangiji? Ka karanta Ayatul Kursiyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga baka shiga aljanna ba, to mutuwa ne baka yi ba. In dai baka daina karanta Ayatul Kursiyu dubura kulli salatin, a ƙarshen kowane sallah ka ringa karanta Ayatul Kursiyu, ka ringa karantawa da safe in zaka fita, ka ringa karantawa da daddare in ka dawo. Kariya ne, kariya ne. Sannan kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tura mala'ika, zai zo ya kwana yana gadin ka har safiya ta waye. Akwai wani mai gadi da zai wuce mala'ika ne? Mala'ika fa shine zai zo yana gadin ka saboda ka karanta mai Ayatul Kursi. Amma haka za mu bar addu'o'i, a zo ana gwada wasu dubaru, wani ya sanya kare a gidan shi, wani ya sanya kyanwa, wani ya sanya biri, wani ya sa satellite ɗan ƙarami. Ko ka sa satellite, to ai satellite zai ga ɓarawon, amma ba zai kore maka ɓarawon ba, ko ba haka ba? Wani kuma zai kawo mai gadi aji. To akan ɗan 10,000 ko 20 da za a ba mai gadin, ƙarshe mai gadi ba ba shi abincin safe ba, ba ba na buɗe baki ba, mai gadi ya je karɓan abin buɗe baki, kafin ya dawo abin da ake gudu ɓanna ta samu. Amma idan da za ka yi addu'a, ko ba haka ba, da za ka yi addu'a, addu'o'i su ne manzo Allah ya kafa sahabbansa akai, kuma addu'o'in ne suka tafi akai. Manzo Allah sallallahu alaihi da kansa, sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun ce su za su zo su tsaya a gidan annabi, ba wani wanda zai matso gidan. Allah ce a su tafi abinsu, wallahu ya'simuka minan nas. Ba wanda zai taba annabi, annabi ya kansa kuma ya dora mutane akan addu'o'i, kuma wa zai zo ya taba shi? Haka sahabbai suka tafi abin suka zo harkokinsu, ba wanda ya isa ya tunkari gidan annabi. To me zaka zo kai? Ba wani kuɗi ne aka jijjibge da wasu manya-manyan motoci da wasu manya-manyan sto na abinci, ka ce ba a baka ba, kila shine zaka zo ka ɗiba. Ko ai abin dama yana tasowa daga haka ne, ko ba haka ba? Ka san ka jibge kuɗaɗen jama'a baka ba su hakkinsu ba, to ka san akwai waɗanda za su ƙuna sai su sai sun zo sun ɗibi nasu daga hakan ne ai. Amma ka san ka cire hakkin jama'a, ka ba da zakkan abin nan, ka ba da haƙƙoƙi abin nan, ba wani wanda zai takale ka, babu wanda zai takale ka, saboda ka riga ka ba da haƙƙi. Amma rashin ba da haƙƙin nan shi yasa zuciyarka za ta ringa bugawa. Ina fata an gane. Yawwa, ka ba mutane haƙƙinsu, ka ringa yin kyautayi, kana taimaka ma marasa ƙarfi, ka fitar da haƙƙin dukiya, sai ga kana gaisa da kowa. Amma an ka riga ka san ka ɗan fara ɗan danna dala, to za ku fara daga sannan fa za ku fara harara da kai da duk wani talaka da kun haɗu, za ku ɗan fara harara. Yana hararan ka, kai ma kana ɗan masa ƙasa-ƙasa, kana kiyaye kada ya taso maka, ko ba haka ba? Amma da ka ɗan kira shi, ka ɗan shafa mai ɗan na buɗe baki, shikenan, in ya ganka sai gaisuwa, wallahi zai ringa gaida kai, zaka sha gaisuwa. Ka gani? Kuma hakkinsa ne ka bashi. Duk mutumin da ka bashi hakkinsa ba zai manta ka ba. Amma duk mutumin da ka tauye masa hakkinsa, ko yaya ne, ko yaya, zai ringa tunawa. Na fata an gane. Saboda ita zuciya haka take, duk lokacin da in ta ci ƙashi ko ake cewa ba ta manta, amma wacce ta ci tsoka ita ce tafi saurin mantuwa. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ci gaba da addu'a, har a filin yaƙi suna addu'a, idan sun zo kwanciya barci suna addu'a, in sun farka daga bacci suna addu'a, in sun zo cikin salloli ma addu'o'i ne. Sallah ɗungurungun ɗinta addu'a ce. Ko ka zo za ka fara iƙama, Haka ne? Addu'a ce. Za ka yi kabbara, za ka yi du'a'ul istiftahi, addu'an buɗe sallah. Sannan za ka fara Fatiha da bismillah, Fatihar ma addu'a ce. Za ka ci gaba da karatun sura, addu'a ce. Za ka yi kabbara ka je ruku'u, akwai addu'a a ruku'u. Ka ɗago daga ruku'u, akwai addu'a bayan sami Allahu liman hamida, ko ba haka ba? Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Zaka yi addu'o'i. Ka je sujuda, akwai addu'o'i. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ka dago ka zauna, a zaman ma akwai addu'a. Rabbi ighfirli warhamni wahdini warzuqni wajburni. Akwai addu'o'i. Ka koma, akwai addu'a. Ka zauna, ka gama tahiya ma akwai addu'o'i. Manzo Allah sallallahu alaihi neman tsarin abubuwa huɗu: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Menene zaka yi a duniyan nan ba kai addu'a ba? Kuma ta yaya ma Allah zai karɓa maka ma ba addu'a? Aikin sahabbai fa ya fi naka. Aikin sahabbai ya fi naka, amma sai da sun hada da addu'a saboda suna son Allah ya karɓa musu. Amma kai ka ki ka yi addu'a kawai saboda kana ganin ka bayar. To ba an riga an bashi ba, ba zai gode ba, kana buɗe wuta na me? Eh, kai da an baka an buɗe ma wuta ne? Lokacin da Allah ya baka an buɗe ma wuta, sai kai ne kuma ka baiwa wani zaka buɗe mishi wuta na me? Ka bashi haƙƙinsa ne. Idan baka bashi ba, ka riƙe haƙƙinsa, ka ci haƙƙinsa, zaka biya ranar alkiyama. Ina fata an gane. Yawa, Annabi Ibrahim lokacin da ya gina, Allah umarce shi ya gina ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il. Shi da ɗansa Isma'il yana taya shi suka gine Ka'aba, suka ɗaga, suka ƙara tsawonta. Da sun gama sai suna addu'a, suna rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa mana. Suka haɗa innaka antas sami'ud du'a, ya Ubangiji kai ne mai jin addu'o'i, kai ne mai karɓan addu'o'i, ya Allah ka karɓa mana wannan aiki da muka yi. Ashe wane ne kuma ba zai yi addu'a ba? Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa fa yana yin addu'o'i. Eh, ce Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, ya Allah ka ƙara sanya ni in zamanto mai addini, in ƙara tsayuwa akan addini wanda shine makubutata, shine mafitan al'amarina. Idan baka yi addini ba, me za ka yi a rayuwa? Kasuwanci ko sana'a ko noma? Me za ka yi? Manzo Allah ne fa yake addu'a, yake yin wannan addu'a, aslih li dini, addinin farko shine manzo Allah ya kawo. Yace wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wanda shine hanyar neman abinci na yake, rayuwata take neman abinci. Yana addu'a, amma kai kana ganin ha haba mu da muke ba ma zama ɗin nan, mu fa da asuban farko muke fita. Ka manta wasu a can suka kwana, wasu sun kwana a hanya ne. Ka ji wani shirme, wai shi asuban farko ya za a yi shi ya kwana da yunwa, shi da ke fita asuban farko shi ne me? Baka tashi ka ga wasu a cikin harkokin ba ne? Ko kana ganin ba su iya ba ne? Ya ce wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, ya Allah ka gyara min lahirata wanda ita ce makomata. Allahu akbar. Manzo Allah na yin waɗannan addu'o'in. To ina ni ina kai, ina mu muke? Ka ce wai an ce ka yi addu'a, ce to addu'a ko to za a sa malamai su yi. Kai ba za ka yi ba? Kowa ne ake son ya yi, ba laifi ne malamai a sa su yi ba, saboda ana musu kallon manya mutanen kirki. Amma kai ma ka yi addu'a. Ka duba addu'o'in da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke zabgawa. Ce rabbana Innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Ya Ubangiji, lallai mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga imani, an aminu bi rabbikum fa amanna, akan ku yi imani da Ubangijinku, ku zo ku yi imani da Ubangijinku shi kadai, ku daina bautan gumaka, a daina bautan wani Allah. Fa amanna, sai muka miƙa wuya muka yi imani. Sun sake ci gaba da addu'a, rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu. Kowa mai zunubi ne, dole ne kai addu'a Allah ya gafarta maka zunubanka. Zunubanka da ke taron nan fa, ana maganan kai istighfari, ka kin istighfari har yanzu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka za su zauna su yi ta istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari, yace inni la astaghfirullah wa atubu ilai mi'ata marra fil yawmi, mi'ata marra. A kowane yini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah sau 100. A wata ruwaya ma fiye da sau 100. Kai ka taɓa zama ka yi sau 100? Eh, ya kamata a daure a dage, ko ba haka ba? Daure a dage, a tsaya a yi istighfarin nan, shine daidai. An gane? Sahabbai suna addu'a, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana laifuffukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka karɓi rawukanmu tare da al-abrar, tare da mutanen kirki a wajenka. Akwai mutanen da suke al-abrar, mutanen kirki waɗanda suke su sun kai ƙololuwa wajen biyayya ga Allah. Ina fata an gane. Sun kai ƙololuwa wajen biyayya ga Allah, wanda duk wani abin da ma in za a ɗan samu wani ɗan akasi haka, to za su kauce, ba ma za su yi ba. Kun gane? Za su kauce ma abin. Kamar misali, a zo misali ya shiga masallacin nan, ko ya shiga masallacin nan, shikenan sai kuɗinsa ya faɗi. Misali ya yadda kamar a ce 1,000, ko ba haka ba? Shikenan can sai aka ce ai an tsinci kuɗi, ko a ce an tsinci kuɗi, ko ya shigo kuma sai ya ga kuɗin, ko an ce an tsinci kuɗi, ya ce nawa aka tsinta, tunda ya san 1,000 shi ya faɗi. Sai aka ce an tsinci kuɗi, ya ce an tsinci 2,000 ne ko 1,500. To kaga shi nashi nawa ne? 1,000. To zai karɓi? Me yasa ba zai karɓa ba? To amma nashi 1,000 ne, kuma ba wanda ya zo ya yi cigiyan 1,500 ɗin. Ka gane? Ka san wani ya zo zai ce to bari zan ɗauki nawa, ko ba ga wakila nashi 1,000 ya faɗi, wani kuma nashi 500 shine aka haɗa aka ajiye a masallaci, ko ba ka? To shi zan kar a samu kuskure, ka gane? Kada a samu kuskure, zai yafe 1,000 ya bari a yi aikin masallaci. Ina fata an gane. To irin waɗannan lallai kasancewa tare da su alheri ne, don ci gaba ne. Suna ci gaba da addu'a, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. Suna addu'a, ya Ubangiji ka sada mu da alkawari da kai mana daga tabakin manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyamah, ya Ubangiji kar ka kunyatar da mu ranar alkiyama. Ranar alkiyama a ce ka tashi baka da komi, kai babu abun kunya da yafi irin wannan. A duniya ma zaka ga wasu ba su da shi ma zaka ga suna ɗan jin kunya, wanda babu wani abun kunya ma a nan mai yawa, amma wani zaka ga yana ɗan jin kunya a ce an yi buɗe baki ba shi da abun buɗe baki, ko a ce ranar idi ba shi da sabon kaya da zai je idi, kuma yana da kaya da yawa a gida fa da zai wanke su ya goge, amma wai saboda ba shi da sabo da zai ɗinka ya je idi yana jin kunya. Wannan ba wani jin kunya ba ne. Ina fata an gane. Ko a ce ba shi da mashin da zai hau ya ringa zuwa harkoki a gari, yana jin kunya. Ko a ce ba shi da mota, sai yana jin kunya. Ko a ce a cikin unguwa yana da gida amma gidan shi ƙarami ne. To me abin jin kunya a nan?
Baka gode ma da kana da ƙaramin gidan ba, wani ma baya da gidan. A'a, babu wani jin kunya a nan. To jin kunyan lahira fa babban abu ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne al-muflis, fallasashe, wanda tonan asiri zai same shi? Kun san wane ne fallasashe? Sai sahabbai suka ce, to al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Mun san dai fallasashe wanda shine wanda bai da kuɗi kuma bai da kadara, bai da abun kuɗi. Ko da baka da kuɗi dai za a ce dai wannan gidan naka ne, mashin ɗin can naka ne, motan can taka ce, wancan filin can, shagunan can. Kaga dai bai da kuɗi amma yana da me? Kayan kuɗi a ƙasa. To kaga za ga a wannan babban mutum ne wannan. Sai suka ce to wannan wanda ba shi da kuɗi cash a ƙasa kuma ba da kadarori irin waɗannan kayan kuɗi da za a iya ɗaga su lokaci guda. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a. Sai sahabbai suka saurara, to darasi zai fara. Sai manzo Allah ya ce al-muflisu min ummati, fallasashe a cikin al'ummata. Domin manzo Allah sallallahu alaihi yana baiwa sahabbai darasi, yana ba su kamar da tambaya ne, kun san kaza? Sai tambaye su san wane ne fallasashe. Ya ce to fallasashe cikin al'umma annabi shine, ya ce wanda zai zo ranar alƙiyama. Batun ranar alƙiyama ake, su kuma sai suna maganan duniya. Duniya ko za a ɗan zauna ne ɗan kaɗan na ɗan wani lokaci, shekaru kaɗan ne kawai za ka yi ka ƙara gaba. Ya ce almuflisu min ummati, fallasashe cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi ya ce shi ne wanda zai zo ranar alkiyama, zai zo bi salatin, zai zo da sallansa cikakkiya, sallah mai yawa. Asuba yana fita, azahar zai bar abin nan ya zo sallah, la'asar zai zo yayi, magariba zai zo yayi, isha zai zo yayi, tarawihi za a yi da shi, ashan, tahajjudi. Mai ƙoƙari ne wannan ko bai da ƙoƙari? Wa siyamin, ga azumi, zai yi azumin Ramadan duka, ba zai tsaya yana wani noke-noke olsa menene a da Ramadan ya kusa zai nemi maganin olsa ya sha, an kau da olsa, zai yi azuminsa. Litini da Alhamis zai yi wat kwanakin haske, kowane wata kwanakin haske da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, 13, 14, 14, 15, 16 ko zai yi kwana 3 kowane wata kwanakin haske yana yin su. Tasu'a da Ashura yana yin su saboda duka ya samu lada mai yawa. Wa sadaqatin, ga sadaka, ga kyautayi, ga taimakon jama'a. Wannan ya kwashe ko bai kwashe ba? Ya ce thumma ya'ti yawmal qiyama, amma kuma ya zo da ranar alkiyama da wannan tulin lada, ya zo da lada tari da zai shigar da shi aljanna kai tsaye. Sai ya zo kawai sai kuma a samu qad shatama haza, ya zagi wancan, wa qazafa haza, ya yi ma wancan ƙazafi. Haka mutane suke. Gashi ga yana ƙoƙarin aikin lada, amma sai ga kuma a wancan ɓarayin kuma sai ka gan shi mai rauni ne, sai gan shi ya ci gaba da zagin mutane. Ko musamman ya ga yana da abin hannu, shi kai talaka, ina magana kana magana kana mai da ansa. Saboda ka samu kuɗi kuma shine mai akan ka ne aka fara samun kuɗi, kuma kuɗin kaɗan da ka samu nawa ne, kuma kuɗin da ka samu ɗin ka kawo ka bashi ne. To me yasa zaka kake mishi irin wannan wulakanci da cin mutunci? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanka kake ciwo mutunci. Wannan mutumin ya ciwo kansa ne mutunci a duniya da yake yi bai sani ba. Manzo Allah ce sai a ranar alkiyama mutumin zai shiga nadama saboda zagin da yawa wancan, ya yi wa wancan kazafi, ya ɗuɗɗura mishi magana, ya ɓaɓɓata mishi suna, ya zubar mai da mutunci, ya zubar da jinin wancan, ya tura an je an kashe wani saboda ya ɓata mishi rai. Manzo Allah ce wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana zuwa ranar alkiyama kuma babban rana ce da za a zo a baje koli, za a buɗe babban kotu. Alƙali shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Za a yi adalci. Allah shine adalci, sunan Allah ne al'adal. Allah sunan shi ne adalci. To shine ana son kai kuma ka yi adalci kamar yadda Allah ya ce. To za a zo duk wanda ka cuta sai an biya shi cuta da kai mai. To wannan ka zage shi, za a duba gwargwadon zagin da kai mishi, yaya zagin ya rugurguza shi a cikin jama'a, za a duba gwargwadon kima, za a ce to biya shi. To baka je da kuɗi ba, ya za a yi? Dama ga daranka da kai ta zage-zagen saboda kuɗi ne, ko da ɗan gidaje haka da ɗan motoci. To ba gidajen ba motocin, kuma an ce biya shi, kuma dole sai ka biya. Wallahi ba daga kafa, za ka biya tas. Wallahi biya za ka yi, ba wani gokom je ka dawo, za ka biya nan take. Wancan da kai mishi ƙazafi ma za ka biya. Haka wanda kai mishi zagi, za a lura da adadin zagi da kai mai, da girman zagin, da girman rusa masa mutunci da kai na zagi da kai masa a cikin jama'a, za a ɗiba a biya shi. Manzo Allah ya ce fa yu'ta hadha min hasanati, za a ɗiba a cikin ayyukanka na lada a bashi. Sai a dawo kan mai ƙazafi, a duba mutane nawa ne kai musu ƙazafi. Kai, ka ji babban magana. Za a ɗiba a cikin ladan sa a bashi saboda ya mashi ƙazafi. Ba daidai ne ka yi mutum ƙazafi ba. In mutum ya maka laifi, ka faɗi daidai laifin, kar ka ƙara. Ya ce ha ha, wannan ai bai san mu ba ne, ha ba mu fa ko a jayi ya gan mu, eh bai san mu ba ne. Sai a zo a ɗuɗɗora mishi laifi, ɗuɗɗora mishi da abin da bai yi ba. Da mata suna ga kamar abun wasa ne. Mata su ne suka fi yin wannan. Da an zo kawai an dan fara magana kawai shikenan sai ta fara, ai shi ne ba da gaskiya, ya zo ya ce mata kaza, kuma alhali bai ce komai ba, bai ce komai ba, amma haka za ta ce ya ce mata kaza. A ƙarshe sai ka game wanda kuma bai tsaya ya natsu ba, bai san yaya alƙalanci yake ba, sai ya bata gaskiya. A ce kai kuma ya kake haka ƙato da kai kuma ana ganin ka, ya za ka zo haka ake hukunci? Kawai shi kenan saboda ta faɗi ta ce an mata kaza, kawai shi kenan sai ka yanka hukunci? Ba haka ai, ba haka. Ana iya samu ƙarami da babba suna faɗa, ko kuma ya zama na babban ne yake da gaskiya. Ba dole ne ƙaramin ya zama shi ne yake da gaskiya ba, ba dole ba ne. Za a iya samu babban yana da gaskiya wani lokaci. Akwai wani rikici da aka daba ɗiba wani lokaci a kasuwa da yaro da mai gidan shi. Mai gidan yana tausaya ma yaron, ya zo ya buɗe masa shago, ya ce to su yi harka, shi ma yaro ya ɗan samu firi. Ya make masa shagon nan da miliyoyin kuɗi. Shagon nan na ga an make kuɗi ya kai miliyan 17. Yaron nan na sarrafa. Ana nan ana nan sai an ga shago na ramewa, shago alhajin nan na ta bambami, shago na ramewa. Alhajin nan ba da kirki, ba da kirki. Yaro na ƙarƙashin ka kuma yaro shi ma ba zai dan murmure ba. Yaro ana ta zagin alhajin nan fa. Yaro ai dole shi ma ya dan murmure, yana tare da kai, amma mutane ba su da kirki. A ƙarshe ba a gane ba sai da aka zo aka zauna tukun aka gano a cikin miliyan 17 ɗin nan, ina ga kwata-kwata abin da aka yi samu, da ƙyar aka samu miliyan 4, da ƙyar aka samu 4. Sai aka zo aka ce to masu zagi suka ce kai yaro ina sauran kuɗaɗe suke? To shine yaro ya fara lissafi. To shine an je an ga yaron ya ɗan sai wata 'yar ƙaramar mota haka ya ɗan ɓoye, yana hawa da daddare na yawo. Kuma yaron ya ɗan fara gina gidan mata biyu, ya son zai mata biyu. Mai gidan shi na da mata ɗaya fa, zai mata biyu, ya biya wa maman shi Makka. In ta dawo kuma baban shi zai je umara. Ya sake sai wani fili haka. Duka aka ga kawai gaya maka yaro ya yi cefa ne mai kyau, gaya maka mai tsoka. Ana ta zagin alhajin nan. Yaro gaya maka ya Kwamushe shin gaya maka ya shi ko yana ta bambame mutane ko suna ta zagin shi, bai da kirki. Yaro yana tare da yaro, yaro kuma mugun yaro. To dole ne a lura. Ina fata an gane. Kada kawai ka zo da ka, da an zo kawai da ka kawai an zo ana magana sai ka ce, ha kai babba, haba kai babba ne, babba juji ne, ba haka. Ka tsaya ka ji meye yaron zai faɗa, ka ji meye babban zai faɗa. A nan za ka iya gane ko babban na son ya taushe yaron ne ko yaron ne yake son ya kwamushe babba. Ina fata an gane. Sai ka yi ƙoƙari ka daidaita abubuwa. Ina fata an gane. Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka wannan mutumin da cikin wannan tarin aikin lada ɗin za a fara biya waɗanda ya ci mutuncinsu, waɗanda ya musu ƙazafi, waɗanda ya zubar da jininsu, haka za a biya su. Duk wanda ya san ya musu wani ba daidai ba, da waɗanda ya zalunce su, ya take hakkinsu, ya yi rubta ciki a kan abin da ya san cewa nasu ne, haka za a biya, in ji manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce za a yi ta biya har ladan shi zai ƙare ƙarƙab. Ladan shi ya ƙare gaba ɗaya, ga kuma ragowar waɗanda ya cutar da su suna nan. Kai shugaba, Allah ya taya riko ya muku jagoranci. Shugabanci na da wahala. Za ka yi ta cutar da jama'a baka sani ba, kana shugaba. Kai za ka ga kamar baka yi musu komi ba. Ha, to me na maka? Ina kawai shugabanci ne, ka kiyaye. Allah, haka mutane za su zo, to ayran nan ya zo shugaba ya cutar da shi, shi shugaba bai ma sani ba. Haka an zo ranar alkiyama sai an biya bi mishi hakkin shi. Wallahi za a bi mishi hakkin shi, in ji manzon Allah. Saboda haka ka kiyaye, kuma baka isa ka zo ka ce baka sani ba, kana shugaba. Dole ka kiyaye hakkin jama'a. Ladan shi ya kare, ga sauran me? Sauran jama'a masu haƙƙi. To ya za a yi? To ladan shi ya kare, ya kuke so? A yau ya Ubangiji, kowa iya ruwa fidda kai, uba da ɗama in dai akwai haƙƙi sai an karɓe, uwa da ya in dai akwai haƙƙi sai an karɓa, ba daga ƙafaye. Ce to ya za a yi? Shi to Ubangiji, mu ma muna da kayan nauyi ai, su ma sun zo da zunubai. To sai a duba girman hakkinsu da aka ci, sai a ɗiba daga zunubinsu daidai abin nan hakkinsu da ya kamata a ba su, sai a ɗiba a rage daga zunubinsu, sai a maka mishi kamai. Haka zai tashi da tulin alaihi summa quzifa fi nar, za a maka masa sai a yi jifa da shi a jahannama. Allah kai mana tsari. Jama'a, mu tsaya da yin addu'o'i kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke addu'o'i. Sahabban Annabi Muhammad suna addu'a, suna cewa ya Ubangiji, lallai ya Ubangiji mun yi imani, ka ba mu abin da kai mana alkawari ta bakin manzanninka, shine aljanna. Aljanna da manzanni suka yi alkawari wa masu imani idan sun yi aiki za su shiga aljanna. Ya Ubangiji, mun tsaya mun yi gwargwado, ya Ubangiji ka cika mana, ka karɓa mana, ka ba mu aljanna, kuma kada ka kunyata mu ranar alkiyama, wato kada a shigar da mu wuta. Suna addu'a tun daga duniya, tun daga duniya. To ina mutumin da zai ce hab, shi an ji an karantar da shi wata aƙida cewa shi ba yana yi saboda aljanna ba ne, eh shi duk inda ma Allah ya ga dama ma ya saka shi. Akwai su irin masu wannan aƙida. Wani kuma ko da ba shi da aƙida sai ka same shi shi wawa ne, bai fahimci addinin shi ba, kuma baya so ya fahimta. Wai kawai shi kenan saboda ran shi ya ɓaci kawai sai ya kumbura, ya ce shi an san shi kuwa, shi an san shi kuwa, to in dai shi abin da yake faɗa ɗin nan ba haka ba ne, Allah ya tsine mishi albarka. Ce a'a, ka sa abin da kake faɗa kuwa, kana tsine ma kanka albarka. Akwai wani rannan da sun zo suna magana, da sun zo suna magana, da sun zo sun fara magana, su biyu suna zance, to sai zancen ya ɗan fara kaurewa da musu. Da ya fara kaurewa da musu, sai wannan ya ce wallahi haka ne, sai ɗan ya ce wallahi ba haka ba ne. To yaya? Ka san ma'anan wallahi ai?
Duk lokacin da ka ce wallahi, to ka fa yadda ka halaka kenan, ka yadda kenan. A shine ai kalmomin rantsuwan su ne wa tabba ko tabbati ya da abi lahabin wa tabba, su ne ai wa da ta da ba. Wa din wallahi, ta din tallahi, ba din kuma billahi lazi. Shine ai kalmomin rantsuwa kenan. Ka yadda ka halaka kamar yadda Abu Lahab ya halaka. To shi ya ce wallahi haka ne, ɗayan kuma ya ce wallahi ba haka ba ne. Duka biyun zai zama gaskiya? Yawa, kaga dole guda ɗaya ne, ko ba haka ba? Kai, da na ji sun fara shiga wani sai ce, bayan Allah, amincin Allah gare ku, ku yi haƙuri, maganan nan a batta, sai a je a yi bincike. Na yi bincike sai a dawo a hankali, ko ba haka ba? Saboda a samu sauƙi. To abin da ya faru, shi ɗayan ne yana baiwa ɗayan labarin abin da ya faru, ko ba haka ba? To ka san yanayin yadda mutane suke. Eh, sai da ya ƙure ba shi labarin abin da ya faru, kuma da shi ne fa abin ya faru, ko ba haka ba? Ka san ɗan Najeriya, sai ya saurare ka, sai ka ƙure labarinka, ka gama zai ce, ka gama zai ce, amma ka rena mana wayo, ka rena mana hankali, kai ɗan rena hankali, sai ƙaryata ka. Kuma shi ba baya wurin, bai ma san abin da ya faru ba, bai san yaushe ne aka yi abin ba, amma zai ƙaryata ka. Ɗan Najeriya kenan, ya mugun bawa. Kawai sai ya ƙaryata shi. Shi kenan na ce to a bar maganan nan, saboda ƙarshe jayayya ya fara shiga, cewa kawai a bar maganan nan kawai shi kenan, wancan nan ashe ya kumbura, ya ba zan goyi bayan shi ba, zan ce a bar magana, wato shi ya zama makareci kenan. Sai ce to shi abin da ya faɗa in dai ba haka ba ne, Allah ya tsunduma shi a watan jahannama, kuma in ya shiga kada ya fita, kuma da sallansa da azuminsa Allah ya tarwatsa su. Ce inna lillahi. Sai na ce kai malam, tashi tashi da Allah ka bashi wuri. Sai muka tashi muka bashi wuri. Na ce a tashi a bashi wuri saboda in bai gan mu ba kaga zai saduda ya daina wannan kalaman. Tashi da aka bashi wuri, kafin in sani kawai har ya kai ƙara na wajen shugaban malamai. Me laifi na na? Eh, da ya kai ƙara na, ya ni ban goyi bayan shi ba, kuma zai ce a tashi a bashi wuri. To me amfanin zaman mu yana yin wannan mugayen kalmomi? Eh, kai da kanka kuma ka ce Allah ya tsunduma ka a a'a. Wannan wace irin magana ce? Eh, Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce da ana kama mutane da irin abin da bakunan su ke faɗi. Allah ya ce ma taraka ala zahriha min dabba, da ba kowa a doron ƙasa ai, domin babu wani wanda bai taɓa yin wani laifi ba cikinmu. Amma me ana mana jinkiri saboda mu tuba, saboda mu gyara. Amma wani haka zai ta zuciya, ya yi ta kalamai munana. Kai, ko ɗanka ne, kar ka yi wani zuciyan da za ka ringa jefa mishi mugayen kalmomi. Ɗanka, kar ka yi haka. In kawai ya maka laifi, a tsawata mishi. In bai daina ba, a nemi bulala tsarge shi, ya san cewa laifin ba a so. Amma ɗanka ka ci gaba da watsa masa mugayen kalmomi ba daidai ba ne. Kana cutar da kanka ne, ko ba haka ba? Saboda ba za ka san lokacin da ‘yan amin za su amsa su karɓa wannan addu'a ɗin, kafin ka sani yaron zai kangare, kafin ka sani kuma ya riga ya girma, bayan da za ka yi sai dai kai kana magana ko ka ci kawai ya ɗebe ka kawai. Ya za ka yi to? Za ka yi fama da jin kunyan jama'a ne, ko za ka yi fama da kokowa da shi? Da kai da shi kuna kokowa. To kaga sai dole ne ka kiyaye. Ina fata an gane. Yawa malamai sun koya abin nan na tarbiyya. Ka yi ƙoƙari diya za ka yi ka ringa ma yaro kalmomi masu kyau, kana nuna mishi tsoron Allah, sannan kuma ka ringa jawo shi, kana tura shi a masallaci, ku ringa zuwa tare, ko ka ringa sa shi ya ringa zuwa, ka mai da shi ya zama abokinka, ka yi nasara. In dai har zai zama abokinka kuma ya ringa zuwa masallaci, ka yi nasara. Akwai abokinmu yana ba mu labari, ya ce wallahi shi da lokacin da yake yaro ya ƙi jinin zuwa masallaci, amma daga baya ya zo ba inda yake son zuwa sai masallaci. Ya ce dalili ko shi ne Babansu yana sa su su zo masallaci, sai ya kama su su zo. Idan ya kama su sun zo sun koma, to sai kawo naira 5-5 sai ya ba su. Naira 5-5 ne ma ko sule 5-5 ne? Ya ce sule 5-5 sai ya ba su. Ya ce to akan sule 5 ɗin nan shi yasa ya dage. Eh, ya ce har da ya girma ɗin nan fa, har da ya girma ɗin nan ya je masallaci da girman shi da mata da yara, wai ce yana tunanin kamar ya dawo baban shi zai bashi naira 5. An gane ko? Ka ɗan ajiye wani ɗan kyauta haka ka ringa ɗan yi musu. Ina fata an gane. To ka ringa yin addu'a, lallai addu'a ita ce mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mafita. Addu'o'in nan da suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu. Ya ce fastajaba lakum rabbukum, fastajaba lahum.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kamar yadda ya karɓa musu. Ana nuna min lokaci, a nan za mu dakata. Abinda muka karanta daidai, Allah ka sa mai tarayya cikin lada. Kurakurai da muka samu, Allah ka yafe mana. Akwai tambaya guda ɗaya aka ce jiya ko? Ko mun amsa? O babu? To na'am.
An yi karatu akan cewa idan kana da arziki, da wanda ya tambaye ka da wanda bai tambaye ka ba, duka za ka ba shi. So wanda ya tambaye ka da wanda bai tambaye ka ba, a cikin musulmai ne kaɗai ko kuma har da wayanda suka da kafirai?
Na'am. Mai tambaya yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musulmai na ƙwarai su ne waɗanda a cikin dukiyansu akwai haƙƙi sananne. Allah ya ce lissa'ili wal maharum. Allah ya ce da wanda ya tambaya a bashi, da wanda ba bai tambaya ba ma a bashi, saboda kasancewan a halin buƙata. Sai yana tambaya ƙarƙashin wannan, musulmi ne kawai ko hadda wanda ba musulmi ba? Amsa a taƙaice shine hadda wanda ba musulmi ba, shi ma yana da haƙƙi. Dalili ko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya girmama makwabcinsa. In dai an ce makwabci shine wanda yake kusa da kai ko wanda yake tare da kai, ko a gida ko a wajen harkoki ko a wajen zama ko a ƙasarmu. Ƙasa ce da Allah ya haɗa mu da makwabta waɗanda ba musulmi ba. Haka ne? Yawwa, za a iya samu wanda ba musulmi ba a kusa da gidanka, ya zama makwabci, yana da haƙƙi, dole ne a taimaka mishi. Za a iya samu unguwan da kake unguwan musulmai ne, to kaga musulmai zalla su ne za su fi abin. Amma kuma za a iya samu wajen harkanka sana'a ko wajen kasuwancinka Wanda ba musulmi shi ma yana kasuwanci a wurin, to yana da haƙƙi. Za a iya samu tafiya ta kama ka, za ka je wani gari, a zo shiga mota, ku shiga tare da wanda ba musulmi ba, yana da haƙƙi, za a bashi. Ina fata an gane. Kai, zakka ma da Allah ya ce a fitar, Allah ya ƙirga nau'in mutane takwas, ko ba haka ba? Har da waɗanda ba musulmai ba sun shiga ciki. Allah ce za a ba su. Ina fata an gane. Yawa, za a ba su saboda me? A taimake su kuma a ƙarfafe su, a jawo su. Dukiyan zakka ana iya jawo waɗanda ba musulmi ba da ita. Ina fata an gane. Saboda haka kaga wanda ba musulmi ba ba abin yarwa ba ne a ƙasan nan. Daga cikin makurakurai da aka yi ta samu, da aka yi ta nazari tun a baya, yana daga cikin rashin hikima da ba a yi ba wajen jawo waɗanda ba musulmai ba ta irin waɗannan hanyoyi. Sai dai a zauna kawai a ce kawai an yi musu wa'azi, a yi su ne ba su musulunta ba. To amma abubuwa kuma da ya kamata a yi musu, an yi musu? Sai dai sun zo kawai a ce arna, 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 ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Yawa, idan karatu ya kama, qul ya ayyuhal kafirun, dole za a faɗe shi, kafirai, kamar yadda Allah ya faɗa. Mutum ka ce za a koke kafirun ɗin, a faɗi wani abu daban, a ce eh to Allah ya ce qul ya kafirun, eh ku abokan zama, wai a cire kafirun ɗin sai ya ce abokan zama. Wannan bai halatta ba gaskiya. Wannan wulakanci ne kawai wasu suke son su kawo saboda duniyansu. Dole za a faɗe shi. Yawwa, amma dan yana arna shi ya zo, duk abin da ya kamata a yi mishi, a yi mishi. Na fata an gane. Na taimako in ya zo nema. Eh, akwai rannan muna zama a can masallaci can kusa da mu, mangwaron Izala. Muna zaune kawai sai ga wani yaro matashi ya zo da jakansa a baya. Da ka gan shi kawai alamun shi yana nuna ba musulmi ba ne. Kuma da ya zo shi ma ya ce shi ba musulmi ba ne. Ya ce to me kake buƙata? Ya ce shi gaskiya yana buƙata a taimake shi. Ya ce na farko yana jin yunwa, kuma yana kan hanyar tafiya, yana son zai yi tafiya ma ba shi da kuɗi, a taimake shi. Kawai sai wasu mutane kawai suka bauɗe, suka ci gaba da zage-zage, arnan banza, kana arnan ka yake nan sai ka rasa inda za ka je sai nan, ka je mana wajen arnanku, ba ga su da cocina ba. Sai na ce a'a, ba haka ya kamata a yi ba. Ai ya san cewa shi ba musulmi ba ne, kuma yadda ya zo ya faɗa, bai ɓoye ba, kuma ya san inda arnan nasu suke, amma ya zo nan. Na ce don Allah a taimaka mishi. Allah cikin ikonsa kuma sai mutanen sai suka fahimta, wallahi ba tare da mun yi jayayya ba, wallahi sai mutane suka fahimta, sai aka taimaka mishi. Ana cikin haɗawan ma da aka haɗa masa, an haɗa masa kuɗi mai ɗan kauri da zai ci abinci kuma ya hau mota. Sai ya ɗan ji daɗi. Da ya ɗan ji daɗi sai ya ce mun to ko dai ya musulunta kawai. Sai na ce a dakata, saboda na fahimci kaman abin da aka bashin nan shine yake so ya musulunta. Sai ce yanzu dakata, yanzu ina zai za ka je? Sai gaya min kaman za shi, ina ga Makodi ko kamar ina ga Makodi ne ya ce min zai je a lokacin. Sai na ce to shi kenan yanzu, saboda gudun kada a yi abin da ba don Allah ba, riya, sai na ce mishi a'a, yanzu in dai kana son ka musulunta, ya kamata ka natsar da zuciyanka. Musulunci ana yin shi saboda Allah ne. Yawa, ka natsar da zuciyanka tukun, hankalinka ya kwanta. Yawa, ya zama zuciyanka ya zama da kai ne kake son ka yi, ba wai dan wani abu ba ko dan wani ba. Yawa, ni wannan abin da na yi din abu ne da ya kamata in yi, ba wai na maka shi saboda wani abu ba ne. Yawa, amma ka natsar da zuciyanka tukun, ka je in ka samu natsuwa, ka ji musulunci ne kake so, ba wai saboda ka shiga matsatsi da kana buƙatan kuɗi an baka ba.
In ka ji musulunci ne kake so, to akwai masallatanmu da malamanmu da musulmanmu a Makodi. Eh, saboda haka sai ka je masallatanmu na Makodi sai ka musulunta. Kaji ya ce ya gode, ya gode, shi ne kama hanya ya. To kaga haka abubuwa suke. To so da dama in ba an samu natsuwa, an samu fahimta na addini ba, sai ga an rurrusa abubuwa. Ka gane? A nan ɗin, a nan masallacin, ban manta akwai ranar da mun yi sallah haka mun idar. Ina ga sallar la'asar ne ko magariba ne, da aka yi sallah aka idar, sai wani kawai sai ya miƙe da ƙananan kaya, amma ya nemi irin ƙaramar hula ɗin nan, irin ƙaramar hula ɗin nan ya ɗan saka haka. Ya miƙe sai yana cewa, yana magana da Turanci, da Turanci yake magana saboda baya jin Hausa. Ya fito daga kudu ne can, baya jin Hausa, sai yana magana da Turanci, yana cewa shi is a Muslim, saboda haka a taimaka mishi, a taimake shi saboda Allah. Yana bayani a taimake shi, a taimake shi, lallai fa musulmai su yi ƙoƙari su taimaka mishi saboda yana buƙatan taimako kuma, amma shi musulmi ne, amma shi daga kudu. Shi kenan mutane kawai sai aka hau zage-zage kawai, ya za a yi mutum gashi gashi ma kaman wani arne, eh, kuma ba ma ya jin Hausa, kuma zai zo ya ce wai shi musulmi. Ashe abin da ya sa yake matsawa cewa a taimake shi ɗin, shi a kudu ɗin ma, a kudun ma shi ɗan sarauta ne, a can kudu ɗan sarauta ne. To ta dalilin kawai ya nuna zai yi musuluncin, da ya karɓi musuluncin shi ne kawai sun ce to shi kenan, sai dai ya tafi ya je zauna. Abin da suka sallame shi, shi kaɗan shi ba komai, shi kaɗan shi haka ta burbur suka sallame shi. Shi ne ya zo haka yana ta lallaɓa rayuwan shi, amma kuma mutanen mu ba su tausaya mishi ba, kuma an sake ci gaba da zagin shi. Eh, shi ne abin da ake gudun ai, shi ne abin da ake gudun ai.
Kasan malama sai yanayin yawo, wasu sun sa fita suna ganin yanayin wannan mutane.
Masha Allah, amincin Allah gare ka. Saboda yawancinmu ba a shiga can, ba a fita. Wani kawai zai ga yana wuri ɗaya a garin shi kawai, bai zuwa wani gari. To in wani na wani gari kawai ya zo ya samu damuwa, kawai sai a ci gaba da zagin shi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ko da abin da an san akwai bara gurbi, amma ba kowa da kowa ba ne. Ina fata an gane. To kada mu tsawaita, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kurakurai da muka faɗa, Allah ka yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.